A yan uwa, in ba ku manta ba, mun sha gaya muku Musa rikicin addini. Idan kun ji na ce Musa rikicin addini, ma'ana Musa Asadul Izala shine Musa rikicin addini. Wannan shine sunan shi na farko. Ina tuno mai da sunan nan tsawon shekaru 10, haka ake kiran shi a Tudun Wada, Musa rikicin addini. Ina gaya muku cewa wallahi al'azim mutanen nan jahilai ne, ba su san komai a addini ba. Littattafan su baye da suke shiga su ɗauki larabcin su kasa fahimtar su, suna fassarawa da ra'ayinsu. To haka maganganun mutane ma, akwai mutanen da zaka sun yi magana ga abin da suke nufi, amma saboda ƙwaƙwalwar su ƙwaƙwalwar kifi ne, su sai su fahimci wani abu na daban. Wallahi na san ko baka karatu bai zaka tabbatar da lallai Musa rikicin addini wallahi al'azimu jahili ne. Domin Kwankwasa ne fa yake magana akan ɗan uwan takaransa, yaransa, ko kuma in ce yaron yaransa, shine Gawuna. Kwankwasa na magana akan gemu. In kuka lura, Gawuna yana da gemu haka, to yana magana akan ɓangaren Gawuna da kuma ɓangaren shi. Amma Musa Asadu, Musa rikicin addini, ya mai da shi wani abu na addini na daban, ya zo yana sukan Kwankwasa akan cewa Kwankwasa wai yana taɓa Alƙur'ani ko yana taɓa sunna ko yana taɓa zancen maganan gemu. Bacin maganan Kwankwasa harka ne kawai ta siyasa tsakanin shi da Gawuna. Kowa ya san Gawuna kamar yadda kuke gani, mutum ne mai saje, mutum ne mai gemu. Kuma kun san 'yan siyasa da shagube, 'yan siyasa da ainihin yin abubuwa a tsakaninsu. To bari dai ku ji da kunnen ku ƙara tabbatar da cewa mutumin da bai iya fahimtar maganganun 'yan siyasa ba, ina zai fahimci maganar Shehu Tijjani, ina zai fahimci maganar Shehu Ibrahim, ina zai ɗauki littattafan sufaye yana ainihin karantawa, yana fassarawa? Bari in sanya muku kuji.
In na saka muryar, ba zagi zan yi ba, a ba cin mutunci zan yi ba, nasiha zan yi gare shi da kuma duk wani ɗan boko a Najeriya ko ɗan siyasa da yake da wannan tunanin, ya sani cewa taɓa irin wannan matsalar kai ma Allah da manzan Allah farmaki ne. Bari na so zan dawo da shi, a ya haƙuri.
Gemu duk da har yanzu haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Da a wancan lokacin yana tare da masu gemu, duk da har yanzu na zura ido, na zura ido ga ya aske nasa gemu, ya ki aske. Ba dai ba komai, kowa ya zamansa da nasa.
So kun ji maganar da yake faɗa, wani ɗan majalisa ne a cikinsu, da yana tare da masu gemu, ya zara ido, ya zara ido, ya aske gemun, bai aske ba. To amma dai kowa ya zauna da nasa. In kuka fahimci maganar, wato abu ne da yake da alaƙa da isgili da istihza'i dangane da abin da ya shafi matsala ta ainihin wato gemu. Idan an samu wani ya ajiye gemu ya yi abin da bai kamata ba, to ba sunnar ajiye gemu za a soka ba, a'a, shi wanda ya ajiye gemun ya ba daidai ba shi ya kamata ya zama abin suka. Kamar yadda in an samu wani yana da alaƙa da ƙur'ani sai abin da ba daidai ba, to ba ƙur'ani za a soka ba, shi wanda ya yi alaƙa da ƙur'ani ya abin da ba daidai ɗin ba shi za a soka. So sannan yanzu in ka fahimci shi dai haɓarsa dama in ka kalle ta za ka ga babu gemun gaba ɗaya.
Haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Ba dai ba komai, kowa ya zamansa da.
Kun ga yana tare da masu gemu, ya zara ido, ya zara ido, yana jiran ya aske. So ba mu san wani kallo yake ma duk mutumin da yake da alaka da gemu ba. Na rantse da Allah, wannan gemun da na aji, wallahi ba dan manzon Allah ya ce a aji ba, wallahi da ba zan aji ba. Wando da nake ɗagewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan annabi ya ce a ɗage ba, wallahi ba zan ɗage wandona ba. Saboda haka ni ba ina ajiye gemu ba ne kawai mujarradin sha'awa ko kwalliya, a'a, a itiƙadi na ina ajiye gemu ne saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari in tafi Qur'ani.
To yanzu yan uwa, wannan maganar da kuka ji, shi Kwankwasa fa yana magana ne akan Gawuna, yana magana ne akan wani ɗan siyasa ɗan uwan shi masu barin gemu. Amma Kwankwasa bai taɓa mutuncin gemu a musulunci ba, bai taɓa mutuncin Alƙur'ani ba, bai taɓa mutuncin sunnan manzon Allah ba. Kai da kake maganin gemu gemu sunna, Musa Asadullah, Musa rikicin addini, a sunnonin Annabi ƙwaya nawa kake ɗabbaƙawa? Barin gemu kaɗai ne sunnan Annabi? Ai hamalul asa sunnatun min sunanin nabi. Ɗauka riƙe sanda Sunna ne daga cikin sunnonin manzo Allah, me yasa baka yi? Kun taba ganin Musa rikicin addini ya riƙe sanda? Sunna ce. Sannan al'imamatu, rawani, ta'ammamu fa innal mala'ikata ta'ammamat. Ku yi rawani domin mala'iku suna yin rawani. Kun taba ganin Musa Asadul Izala, Musa rikicin addini yayi rawani? Shi ma sunnan annabi ne, baka yi. Tasawwaku fa inna fi laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in ko inda kulli sala. Annabi ce ba dan kan in takura ma 'yan al'ummata ba, saboda tsabagen ƙarfin sunnan aswaki, da na umarci 'yan al'umma na duk sanda za su yi ibada sai sun yi aswaki. Wannan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kana yi? Ba ka yi. To sunnan da ta dace da ra'ayinku ita ce sunna, sai dai sunnan dangala wando ko kuma sunnan barin gemu. To 'yan uwa, ku yi adalci da hankali dan Allah. Yanzu maganan Kwankwaso tana magana akan sukan addini ne, ko kuma suna yi yana magana ne akan ɗan uwan shi, ma'ana abokin hamayyar shi ta siyasa? Duk mai hankali zai fahimci wannan maganan. Kwankwaso ba addini yake suka ba, ba Qur'ani yake suka ba. Kwankwaso yana magana ne tasu irin ta 'yan siyasa da halce irin na 'yan siyasa tsakaninsu da abokanan hamayyarsu. To wannan shine zai tabbatar muku da cewa wallahi al'azim, mutumin da bai iya fahimtar halcin 'yan siyasa ba, ina zai fahimci halcin malamai? Musa Asadul Izala, Musa rikicin addini, wallahi tallahi dan biye-biye ne, ba malami ba ne. Wassalamu alaikum.